الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a ci gaba da zaman makoki na wannan Ashura ɗin, akwai wani abin da ya ɗan fice tunani na har ya zama makara, shine ainihin a rana mai kamar ta yau ake yin ranar jarirai ta duniya don tunawa da Abdullahi Rabi wanda aka harba da kibiya a hannun babansa Imam Al-Hussein. To kuma yau da duk sassan duniya daban-daban sun yi wannan bukukuwa ɗin, saboda haka na bana ya riga ya wuce mu. A bara akwai wanda suka yi a Kaduna, ina fata ma yau da yake da sun yi ɗin. A yau ne nake zuwa nake ce a ce ranar juma'an farko ne na Al-Muharram ake yi. Akan uwaye masu jarirai, jariran da ke shan nono, sukan ɗauko jariran duk a yi masu, a sanya masu ƙyallaye koraye, ko a lulluɓe su da koren kyalle, ko a ɗan zizara masu kyalle a ka, mazansu da matansu duk su taro hululu. Kuma yau da nake kallo a talabishin na gare na birane daban-daban na Iran inda ainihin iyaye mata, kawai ce uwaye ne su masu jarirai hulululu iyakan ganin ka a kowane gari sun fito sun mazahara da ainihin jariransu. Nuna solidarity ga Abdullahi Rabi wanda aka harba a hannun babansa. Saboda wannan rana ta zama ta ce ranar bilhassa ranar tuna Abdullahi Rabi ne. Kuma yadda uwa za ta ji ta kaddara wannan jaririn nata da take riƙe da shi shine aka harba, ya za ta ji? To ballantana wani yaron da aka haifa ya kamata ya fi ɗaukaka a zuciyarta fiye da nata da ta haifa. Yaron Imam Hussein ya kamata ya zama ya fi ɗaukaka a gare ka fiye da naka. Shi ne wanda ainihin babansa yayin da ainihin yake ta kuka yana jariri, ainihin babu nonon da zai sha ma saboda ainihin uwan bata samu ma ta sha ruwa ba, ballantana ya samu daga gare ta. Sannan kuma shi ishin zai fi tsanani a kansa, kamar yadda ishin ya fi tsanani a kan yara ƙanana. Saboda haka sai Imam Hussein da ya shiga haima ya samu ya kuka, kuma ba abin da za ta iya bashi, ko nono ba ko ya tsotsa ba jin komai yana fita. To ya shiga tsandar ihu ya ce ba ni shi in je wala Allah sa tausaya su ba da ruwa su ba shi ko da akalla shi. Ya ce fito ya ɗaga shi yana cewa in ni kun ɗauka na yi muku laifi, to shi wannan jaririn laifin me ya muku? In ni kun haranta mini ruwa ya sha, To shi wannan jaririn a bashi ruwa mana shi. To sai ya zama na ainihin hatta su makiya sai da wasu suka tausaya, sai suka fara cewa to lalle a bashi ruwa, a bashi ruwa, a bashi ruwa. Wasu na cewa ba za a bashi ba, ai jariri ne, ko jariri ne ba za a bashi, wasu na lalle a bashi. To sai Umar bin Sa'ad kwamanda ɗinsu ya ce ina Harmala, wani mayan harbi da kibiya. Ya kira shi ya ce mai, ya ce raba gardama. To ko Harmala bai fahimci menene raba gardama da ake so ba, ya ɗauka yana nufin ya je karɓi yaron ya bashi ruwa. Sai ce ba za ka iya harbi shi ba? Ya ce a ƙwarai ko na ƙaramin aiki ne a wurin shi. Ya daidaici jaririn sosai kuwa, ya kuma mayan harbi ya harba, yana hannun Imam Hussein ya zama kibiyansa jaririn ya samu. Aka ce kibiya ta ratsa a jikin jariri. Aka ce sai ya dubi babansa har ya ɗan yi murmushi, sannan shi ke. Ce Imam Hussein ya ɗibi jinin jaririn ya watsa sama. Kace sama sama ta ce ba ita ba karɓan wannan jini. Ya yi ƙasa ƙasa ta ce ba ta tsotsi wannan jini. Ya sauko da akan doki ya haƙa rami da bakin takobinsa ya bizna wannan jariri. Wannan bai ishe su ba, yayin da suke ribibin kawuka duk sun bi waɗanda aka kashe, duk suka cire masa kai, ko yana ribibin ya sami kai. Sai da kawuka suka ƙare, duk ba wanda ba tsinke masa kai ba. Na'am, akwai Hur bin Yazid ar-Riyahi, wanda mutanen Sariya hawa kabila ce suka tsaya ta suka cikin da yake shi ya balle ne daga sojojin Umar bin Sa'ad. Don haka akwai 'yan kabilarsu da mabiyansa suka yi dafi suka ce ba za a cire masa kai, sai dai ko a yi wani yaƙi. Suka ga abin haka nan suka so ya gagara suka ya gagara a cire kansa, sai su Riyahawa din suka ɗauki gawan Hur bin Yazid suka tafi da shi Kufa, suka yi jana'izarsa a unguwansu Riyahawa ɗin. Shine kaɗai wanda aka kashe wanda ainihin aka iya ɗauke gawansa daga falalin nan aka kai gari, shine kuma kaɗai aka yi majana'iza. A kabarinsa na nan a cikin garin Kufa ana ziyarta. To lokacin da suke rububin kawo kaɗin nan da suka aka nemi kai aka rasa, sai suna tattona yashi suna neman inda aka bi wani jariri. Suna cewa dun sun riga sun ƙona haimomin sun bikirkita komai, sai ana cewa ai daidai kusa da haimansa ne, daidai kusa da haimansa ya tona yashi ya bizin shi. Sai aka je kusa da inda ake tsammanin nan ne ana ta tona tone, ana neman a ga inda jaririn yake, din shi ma a gutsar kansa. Allah bai ba su ikon ganin jaririn ba, ballantana su tono su cire masa kai ne. Don aka ba shi daga cikin kyaututtukan da aka kai mai Yazidu na kawuka da aka kai masa hadaya. Don haka ma in lokacin bayyanan ƙa'im ajjalallahu farajahu zai fito da wannan jariri jini na kwarara a jikinsa. To wannan na bana nan mun yi mun riga mun Wannan ya tsere mana banda haka ba, ko da uwaye masu jarirai masu shan nono da ainihin sun zo da sunan da korayen kyallayensu. Amma insha Allah in Allah kai mu baɗi, to in ma suna da yawa ya kamata ma har a yar ƙwarya-ƙwaryen muzahara da sauran garuruwa. Lalle a garuruwa daban-daban sun ko da shi ma dai kamar rali din ne, amma sun yi ƙwarƙwaryen muzahara, kuma iyakan ganin ka abin nan mata ne masu jarirai. To mu ma nan ba mamaki nan gaba insha Allah, yanzu ne idanu muke bubuɗewa, amma buɗewan idon insha Allah ya fara kenan insha Allah, har masu rufin ido Allah ya bubuɗe musu. To jiya na ɗauko bayani dangane da abubuwan da suka gudana ga Imam bayan mutane sun ma Yazidu mubaya. Na bayyana ku ya tura Muslim bin Aqil da saƙo ya zuwa mutanen Kufa. Na karanto muku abin da ya rubuta ma mutanen Kufa ɗin wanda ya ba Muslim bin Aqil. Tafiyar Muslim ba ta kasance da sauƙi ba zuwa Kufa, don ya nemi waɗansu jagorori, ana ce musu dallal, da kalman dallal wanda shi Bahaushe ɗauka ce dillali, shi ɗin ne dai dallal. Akwai wanda in baka san hanya ba kakan nemi dallal. Dallal ne wato mai nuna hanya da za a bi. Ko da yake dillali ma da ake ce mishi dallal shi ma shi ɗin ne, amma aka amfani da wannan kalma a wurare daban-daban. Dallal na dillali na ciniki, saboda shi ke shiryar da kai ga in mai kaya, ko yake kuma shiryar da mai kaya mai sanya sayar mai haja zuwa mai saye, da kuma mai saye zuwa mai haja. In kana biɗan ka sai gida, sai a ce bari a kawo a kira dillalin gida. Dillalin gidaje sai ce maka iya akwai gidaje ko na saidawa an kada kawo. In kuma za ka sayar ne har wala yau dallal za ka nema, don shi zai shirya da kai. Saboda haka mai shirya da mutane zuwa hanya ma ana ce mishi dallal, wanda baka san hanya ba za ka ɗauki hayan ma wanda suka san hanya su bi da kai. To ya ɗauki, in na ce dillali mutane ba za su fahimce shi ba saboda ba haka ake ce masa da Hausa. Ya ɗauki hayan waɗansu mutane wanda za su nuna masa hanya, su biyu. To suka bi da shi wata hanya, yana ce yana hanya wadda za ta fi mafi sauƙi na zuwa Kufa, kuma wanda zai kasance ya kauce ma idanun maƙiya, tunda su lokacin an ajijje masu muraƙaba akan hanyoyi don a shafki duk wanda ake tsammanin ba yana ɗa'a ba ne. Saboda haka sai suka bi da shi ta wata hanya akan inda suka bi hanya sai suka ɓace a tafiyan hamada, ya zama ainihin a tafiya ya yi tsanani gare su har ta kai masu dai wa'annan yan jagora guda biyu ishi ya kashe su. To sai lokacin da suka ishi ya galabaice su, suka ga ba ma su iya cewa komai ba, sai suka nuna ishara kawai cewa a bi ta nan. To har sai zama shi Muslim bin Aqil ya ci gaba da tafiya har ya zuwa inda ya sami wani ruwa, ya sauka a wannan ruwan. To sannan ya aika ma Imam Husaini da saƙo cewa ainihin ga halin da suka shiga, yana ganin gashi yanzu ya ɓace hanya, gashi ta inda kuma in ya ganin zai tura wasu, wani ne kuma ya tura. Sai ya aika mishi da saƙo cewa ya ci gaba da tafiyarsa in dai ba tsoro ya ji ba. Ce a wannan kan ba tsoro ne ba, illa da aka yana ganin kamar tun da ya gaza aikin. Tare da shi akwai Qais bin Musakhir Saidawi da Umar bin Abdullah As-Saluli da Abdurrahman bin Abdullah Al-Azabi. Na faɗi wannan jiya, wanda suka raka shi, wanda kuma akan hanya ya tura Qais bin Musahhar ya riga shi isa, wanda har A taƙaice dai shi Muslim bin Aqil ƙarshe ya isa Kufa. Da isa Kufa, ya sauka a wani gida da yake ruwayoyi daban-daban. Kafin gidan Hani bin Urwa ya sauka wani gida, amma dai ya zama a cewa to ya sauka gidan Hani bin Urwa, ya sauka gidan Mukhtar kai bin Abi Ubaida awwala, wanda a nan marubucin na saka wannan marubucin, ban san yaushe aka rubuta wannan da yake yana yin yankowa daga ruwayoyi ne daban-daban. Ban san daga yaushe ne aka rubuta wannan bayanin ba da muke karanto muku ba, amma sai ya ce a rubutun shine gidan da a yau ake ce madarin Muslim bin Musayyib. Ban san kwaro yanzu a Kuba akwai gidan da ake ce masa gidan Muslim bin Ibn bin Musayyib ba. Ya sauka gidan Mukhtar bin Abi Ubaida, sai ya zama Shi'a magoya bayan Ahlul Bait kenan suka riƙa zuwa suna shiga suna fita inda yake, har jama'a suka haɗu masu yawa. Sai ya karanta musu takardar Imam Hussein alayhi salam, suna kuka. Mutane suka yi masa mubaya a nan take. An ce daga cikin su wanda suka yi masa mubaya a nan take sun kai mutum 18,000. Wannan mubayan farko kenan. Sai Muslim ya rubuta ma Imam Hussein alayhi salam, yana ba shi labarin mubayan mutum 18,000, yana ce masa to ya gabato. Ya zama Shi'a na shiga suna fita wajen Muslim bin Aqil rahimahullah, har ya zama an san a ina yake, saboda yawan shiga da fita an gano akwai wani gidan da Muslim ya sauka, jama'a na zuwa. To sai labari ya je ma Nu'man bin Bashir, wanda ke shine walin Kufa ta ɓangaren Muawiya, kuma yayin da Muawiya ya halaka, ɗansa Yazid ya tabbatar da shi akan wilaya ɗin. Yanzu muna cewa gwamna ne da Hausa, kalman Ingilishi, amma da can mutanen muna cewa wali ko hakimi. Yanzu ka ce hakimi kila a ɗauka irin na gargajiyar nan, ba a ce ma gwamna hakimi, amma ainihin shine kalmar da ko wali ko hakim shine gwamna. Amma yanzu ba Hausa yana cewa gwamna yana iya gane shi ke. To shine ainihin walin Kufa a ɓangaren Muawiya, kuma ɗansa Yazid ya tabbatar shi akan walici din, akan gwamnanci din. To da labari ya zo ma Nu'man bin Bashir gwamna cewa Muslim bin Aqil yana gidan Mukhtar bin Ubaida kuma yana karɓan mubaya'an mutane. To sai ya hau kan mumbari a masallaci kenan, ya yi yabo ga Allah, sannan kuma ya ce bayan haka, bayan Allah ku ji tsoron Allah, kar ku gaggawa ya za aukar da fitina da rarraba, domin irin wannan a cikinsa akwai halakan mazaje, wato za a mummutu da kuma shekar da jinai ne da kwatan dukiyoyi. Amma ni, in ji Nu'man bin Bashir, ba na yaƙan wanda bai yaƙi ni, kuma ba zan je ma wanda bai zo mani ba, kuma ni ba zan tada mai baccin ku ba. Kuma ba zan yi kamu da ƙarfi ba ko kamu da zato ko.
Kamu da tuhuma ba, amma ku sani in kun bayyana na nasihanku, in kuka kuma zo kuka warware mubaya'anku, kuka saba ma imaminku, yana nufin sarkinsu, to na rantse da Allah da babu ubangiji in ba shi ba, to zan sassare ku da takobi na matuƙar mariƙinsa na hannuwa, ko da ban sami mai taimako na ba. Amma ina fata waɗanda suka san abin da yake daidai a cikinku sun fi waɗanda ba su san daidai ɗin ba, wato wanda suka san abin da ya kamata sun suka fi yawa a cikinku sai abin da ya kamata su. Sai wani mutum ana ce mashi Abdullahi bin Muslim bin Rabi'a al-Hadrami, halifin Banu Umayya ne, sai miƙe ce wannan ba abin da zai gyara wannan abin da kaga ya faru in ba ka dara musu ba. Wannan matsayi da ka ɗauka tsakaninka da maƙiyinka ra'ayin raunana ne. Shi Numan yana cewa in ba ya kanki kai ba zai yaƙe ka ba, yana da yin nasiha ne, amma matukan baka ɗauko takobi ka yaƙe shi ba ba zai yaƙe ka ba. Yana nasiha ne, amma ya san abin da ke gudana. To shine shi wannan kuma dimajen Umayyawa ya ga cewa ya ce wannan ra'ayin raunana ne. Sai Nu'man ya ce in kasance tare da raunana a tsarin Allah ya fi soyuwa gare ni da in kasance ƙaƙƙarfa a saɓon Allah. Sannan ya sauka kan mumbari. Sai Abdullahi bin Muslim ya fita ya rubuta mai Yazid ɗan Muawiya takarda, ya ce masa amma ba'ad Muslim bin Aqil ya zo Kufa, Shi'a na masa mubaya'a ga Hussein bin Ali bin Abi Talib. In dai har kana da bukatan Kufa, to ka aiko da mutum ƙarƙarfa ya zartar da al'amarinka, ya yi aiki da irin yadda kake buƙata akan makiyinka, domin Nu'man bin Bashir mutum ne rarrauna ko kuma yana nuna rauni. Har wala kuma Umar bin Uqba shi ma ya rubuta mu Yazid shi irin wannan. Sannan kuma Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma ya rubuta masa shi irin wannan. To yayin da waɗannan takardu suka je ga Yazidu, sai ya kira Sarhun maulan Muawiya, ya ce me ka gani, ga fa takardu suna zuwa man ga abin da ke faruwa a Kufa. Ya ce Hussein fa yana nufin ya tafi Kufa, Hussein fa ya tura Muslim bin Aqil Kufa yana karɓan mubaya'a gare shi, kuma na ji labarin raunin Nu'man da kuma mummunan magana da yi, aji mummunan magana. To me kake gani, wa kake gani ya kamata in ba shi aikin Kufa, wilaya kenan ko gwamnanci, wa kake gani ya kamata in ba shi aiki a Kufa? Kuma Yazid ya kasance yana zargin Ubaidullah bin Ziyad, haka dai ake ce masa. Sai Sarhun, don ya san ra'ayin Yazid dangane da Ibn Ziyad, sai ya ce masa yanzu da za a ce a kawo a tada maka da Muawiya da Rem, za ka ɗauki ra'ayinsa? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai Sarhun ya fito masa da wata takarda na naɗin Ibn Ziyad a Kufa. A cikin takardar shi kaman wasiya ne ma shi me sunansa shi Muawiya yi, ya ce idan Kufa ta gagare ka, tura mata kangararre busasshe wanda ba rahama a zuciyarsa, ɗan Ziyad. Da ya ga wannan sai ce to wannan shine ra'ayi, inda ba don haka ba dama ba zai taɓa yadda da Ubaidullah bin Ziyad ba, domin shi Muawiya ya sa da zumunci da su ƴaƴan zina, ya ce ƴaƴa ne na halas, ƴaƴan ubansa Muawiya ya sa da zumunci da ƴaƴan ubansa Abu Sufyan na zina a matsayin ƴaƴa. To shi kuma Yazid yana ganin waɗannan su ba ƴan gidansu ba, bai karɓi Ziyad a matsayin ɗan Abu Sufyan ba, ballantana ya zama amminsa, ballantana Ibn Ziyad ya zama ɗan amminsa. To amma tun daga rubutun babansa ya ce in gari wannan garin ya gagare ka ga maganin su, sai ya ce wannan shine ra'ayi. Yasa aka rubuta ma Ibn Ziyad da takarda an gwama masa biranen nan biyu a matsayin wali akan su biyu ɗin. Galiba akan ba mutum birni ɗaya ne. Nan birni ba birni kaɗai ba, duk birni da sauran garuruwan da suke biye da wannan birnin. Kamar yadda adatan yanzu jihohin nan galiba sunayensu ma sunayen birane ne. Da sunan birni ɗaya ne shine ma sunan jiha ɗin. To amma ba birnin ne kawai ba, har da wayansu birane da suke biye da wannan. Saboda haka muna iya cewa jihohi da wannan kalmar jiha da misnoma ne, ba daidai ne ba, abin kuskure ne babba. Amma dai haka ba wuce yanzu yake cewa ya ɗauka har su Nijar ma suna ɗauka. Asalin kalmar jiha abin da aka sani shine jihohi guda huɗu ne a luga: gabas, yamma, kudu, arewa. Wayannan su ne ma'anin jiha. In ka ce wace jiha sai a ce maka gabas. Hatta gabas maso arewa ko gabas maso kudu ba jiha ba ne. Gabas, yamma, kudu, arewa su ne jihohi. Jiha za ka da tambaye ka ce maka jiha nawa ne, amsa jihohi huɗu ne. Za ka yi tsakanin jiha da jiha ne ake cewa wannan jihan ya ɗan fi kusa da kaza tsakanin wannan da wannan, amma shi ba ƙashin kansa ba jiha ba ne. To da asalin lokacin da Najeriya take aka kirkiro mata ɓangare masu nan gabas da yamma, kudu, aka ce gabas da yamma, sai kuma aka ce arewa. To shikenan sai mun sai Hausa suna cewa jiha, jiha, jihar gabas, jihar yamma, jihar arewa. To daga nan kuma da aka bature ya abin bature ke lokacin bature ya kirkiro jiha din, shi kuma soja da ya sha giya, shi kuma ya daddatsa, shi ne wani wuri Jigawa, wani wuri ina ne, ga su ne sai wani sa'in sa'in ce mai wai jiha. Shi kenan kuma sai ya zauna ya zama luga ɗinsa. Amma wannan kuskuren luga ne ƙwarai da gaske. Jiha huɗu ne lagairu. Yawa kamata ya ce ma wa'annan wurare ko a ce masa larduna ko ƙasashe ko wani suna daban, amma ba jiha ba. Jiha kuskure. Amma shi kenan wannan ba ina koya muku wasu ba ne, muna wata magana ne muke. To kamar a lokacin yanzu na faɗi duk mutane su gane, in a ce an gwama ma wani gwamna jihohi biyu, tun da san duk za a gane wani ta ce wasu ya gane. To kamar haka nan ne an baki jiha biyu. Zan yi amfani da kalma murguɗaɗɗiya marasa ma'ana wanda Hausawa suka murguɗa ma'ananta, amma ka kalma lokaci daga kuskure yakan zo ya zauna. In aka yi kuskure sai kuma wani lokaci sai ya zauna ya zama daidai. Amma wannan kuskure ne babba a kira lardi jiha, don kalmomi ne da ba su dace da su. To shi kenan ne mu je dai, muna so ina fahimci magana ne. Da Basra ƙasa ce, lardi ne, akwai gwamna. Shi Ibn Ziyad yana gwamnan Basra tun lokacin Muawiya.
Sannan kuma Kufa Nu'man bin Bashir. To amma yanzu sai aka gwama masa Kufa da Basra, aka ce zai zama shine wali ɗin wa'annan hakimi ko kuma gwamnan wa'annan. Aka shikenan dun ku gane, aka gwama mashi jihohi biyu, shikenan aka ce shine gwamna, aka gwama shi biyu. Aka kuma ce ya mai da ya tashi da headquarter ɗin daga Basra ya koma Kufa, don ana fi jin tsoron Kufa. Saboda in yana gudanar da al'amarin Kufa daga Basra, wa'insu abubuwa suna iya kuɓuce masa. To shi kuma lokacin da ya sami umarni, da ya sami takarda ta iso mishi an kulla masa ainihin biranen nan biyu, sai ya ga cewa akwai waɗansu magoya bayan Imam Hussein a Basra, kuma yana gudun kar ya bar birnin su ƙwace birnin ya koma magoya bayan Imam Hussein. Sai ya ɗibi wasu daga cikinsu, har da wani Shuraik al'awar wanda yake ainihin bai ma da lafiya, malami ne kuma yana ciwo. Sai ya ce ba zai bashi ba, ya ce ba duk da ciwon da kake, in na barka za ka ɓata garin, tare za mu je. Sai ya ɗauke shi tafi da shi Kufa. To Muslim wannan aminan afuwan nan ina ba labarin aika ma wannan takarda ne. Yazid ya kira Muslim bin Amr al-Bahili, ya ba shi takardan appointment, ahad da ake ce shine appointment ne, wato alkawari, takardar naɗi to na Ubaidullah tare da shi. A cikin takardar ga abin da yake cewa, amma ba'ad fa innahu kataba ilayya shi'ati. To ku gane kowa yana da shi'a. Wannan Yazidu ne yake cewa shi'ansa. Fa innahu kataba ilayya, da almana magan shi'a suna tattara wajen Muslim bin Aqil ba, shi'an wane? Shi'an Husaini. To kuma shi'an Yazidu su ma suna ga wa'ansu shi'an Yazidu sun rubuta masa, irin su wani shi Abdullahi bin Muslim da Umar bin Uqba da Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, duk sun rubuta ma Yazidu bayanin cewa ga fa abin da ke faruwa, ga kuma raunin Nu'man bin Bashir, cewa maimakon ya taka maƙiyanka ya murje, ya ce shi ba zai yake su. To kun ga kowa yana da shi ake nan. Wannan yana da interesting ban karanta ainihin shi wannan rubutun Yazidu ne, yake cewa amma ba fa innahu kataba ilayya shi'ati min ahli al-Kufa yukhbirunani anna ibn Aqila fiha yajma'u al-jumu'a li yashqa 'asa al-muslimi. Bayan haka shi'ata, inji Yazidu, na mutanen Kufa sun rubuto mini suna ba da labarin cewa Ibn Aqil yana nan a garin yana tattara jama'a domin ya raba sandan musulmi, ya tsaga sandan musulmi. Wato a kinaya ga sandan musulmi shine sun tsiri kyam a kwara ɗaya kyam kenan, wato ya raba al'umma musulmi kenan. To saboda haka in ka karanta wannan takardar tawa, ka kama hanya ka nufi Kufa, ka nemi inda Ibn Aqil yake. Lungu-lungu, kwararo-kwararo, har sai in ka same shi, ko dai ka ɗaure shi da tuwa suka hu, ma'ana ka ɗaure shi a nan ɗaurin mubaya, ko kuma ɗaurin kurkuku, ko ka ɗaure shi, ko ka kashe shi, ko ka kore shi, ɗayan uku. Ko ka ɗaure shi a kurkuku, ko ka fille masa wuya, ko ka kore shi garin. Wassalam, wasiƙan Yazidu. Ya kuma sallama, ya sallama shi takardan, kuma aka buga stamp cewa kuma ga takardan appointment, ahad ake ce mishi.
Na ce appointment saboda kila a fi gane wani Ingilishi. Naɗi, takardar naɗi ya buga masa stamp, kuma ya naɗa shi gwamnan Kufa da Basra. Dama na Basra na hannunsa, ga muga na Kufa an haɗa masa. Muslim bin Amr ya fita yi da wannan takarda har ya kai ma Ubaidullah a Basra da kuma takardar naɗi, ya kuma urce shi da ya shirya a da samun nan take kama hanya. Ya ce ainihin kar ya wuce gobe, kana samu kawai gobe ka fita ka kama hanya. Sai Ibn Ziyad ya fita ya naɗa wani mutum mai suna Usman. Usman da suka ce a nan a cikin wanda bai arshi Irshad ba su ce wani ne cikakken sunan wannan Usman din ba. Wani mai suna Usman ya aje shi ya zama halifansa, wakilin gwamna a Basra. A ruwayan Ibn Nama ya nuna cewa bayan wancan batun 18 da muke faɗi, 18,000 suka yi mubaya'a ga Muslim bin Aqil, ya ce ainihin sun rubuta ma Imam Hussein ce suka ce an nama aka 100,000, mu wanda muke tare da kai mu mun kai 100,000. Wani ruwaya ya sa shi bai kai haka ba, ya ce mutane 40,000 na mutanen Kufa suka yi mubaya akan za su yaƙi wanda Imam ya yaƙi, wanda ya yaƙi Imam, kuma za su yi sulhu da wanda za su zaman lafiya da wanda Imam ya zama lafiya da shi. A yayin ne da wayannan takardu suka kai gare shi Imam Hussein kenan, to sai ya musu ba su ansa, to ya karɓa, ya aika Muslim bin Aqil. Wato kenan wannan mun koma baya ne tunda ruwaya ne muke kawo. Wannan Ibn Nama shi ya ce ainihin wato kafin Imam Hussein ya tura Muslim bin Aqil sai da ya sami tabbacin mutum 40,000 sun yadda za su yaƙi wanda yaƙe shi. To sannan kuma Imam Hussein alaihi salam har wala ya rubuta takarda zuwa mutanen Basra, manya-manya mutanen Basra, ashraf ɗinsu. Ya haɗa shi tare da wani maula nasa mai suna Suleiman. Ana masa alkunya da Abu Razin, shi Suleiman. A cikin saƙon da aka ba Suleiman zuwa Basra, Imam yana kiransu ga su taimake shi su luzumci da'a. Cikin waɗanda aka manyan jama'an da aka rubuta ma wannan takarda akwai Yazid bin Mas'ud Nashali da Munzir bin Jarud al-Abadi. Sai shi Yazid bin Mas'ud ya tattara Banu Tamim da Banu Hanzala da Banu Sa'ad. Yadda suka halarta ya ce da su, ya bani Tamim, me kuke ganin matsayina a cikinku? Suka ce, bah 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 bah, anta wallahi faqaratu zahar wa rasul fakhar. Wato suka ce, wato suka faɗi kalmomi na al'ajabi cewa lalle ka ai ka kai inda ka kai a matsayi a wajen kai ne ainihin abin alfaharinmu, kai ne takamanmu, kai ne jagoranmu. To sai ce to na tara ku ne domin wani abu. Bayan sun nuna yabo gare shi ne jagoran su, abin da suka ce ya ce shi za su ce, to na tara ku ne akan wani abu da na yi zartar da shawarar zan ina neman taimakon ku akai. Suka ce ai mu naka ne, Duk indin wallahi ba za mu ƙetare nasihanka ba, duk abin da ka ce mana shi za mu. Sannan sai ya ce masu, to ku sani Mu'awiya ya mutu, to me ya kaskantuwansa bayan mutuwa? Wato kin za ma kaskantacce gashi kuma ya mutu. To shi kan wannan mutumin ya buɗe ƙofar zalunci da laifuffuka, ya girgiza, ya ɗaukaka rukunan zalunci, kuma gashi ya haddasa wata mubaya'a wanda yake tsammanin ya kyautata, yake kuma haihata ba zai taɓa samun abin da yake buƙata ba, wato na ƙulla mubaya'a ga ɗansa. Ya yi ‘yan ƙoƙarinsa amma dai ina ya yi kuskure, ya yi shawara amma ina an taɓar da shi abin da yake nufi. Yanzu ya tsaida Yazidu mashayin giya, ainihin ra'asar fujur, shi ne kan gaba a fan fajirci, yana da awan khilafa akan musulmi. Yana sarauta a kansu da ƙarancin haƙuri da ƙarancin ilimi, bai san ina zai sa ƙafa ba a inda gaskiya take. To na rantse da Allah, wallahi jihadinsa ya kan wannan mutum jihadi ne addini, kuma ya mafi a yaƙi mushrikai. To ga Hussein bin Ali kuma ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa ma'abucin ɗaukaka da asali da ra'ayi daidai da fadala wanda ba a iya sifatawa. To shi ne ya fi cancanta da wannan al'amari, saboda rigaye da sunna da ma har ma ce ba sunna ba, sunna shekarunsa, wato wanda kun san su a wurin su shekaru ma wani abu ne tun da suna ka, to shi sai ya zama ma da rigaye ga addini da kuma shekarun ma da kusanci kuma da manzon Allah tun yana yaro ƙarami har ya girma a kai da karimci. Shine ainihin liman wanda ya wajaba a yi matsa'a, kuma shine hujja. Kuma gashi na dai yabo dai na iya taƙaice muku kalmomi irin wannan ya yabo cewa Imam Hussein shine ahalin a yi masa a'a. Yace to ga kuma abin da aka ja ku kuka je kuka aikata a lokacin Jamal. Don a Jamal wayanda suka je suka nufi Basra suka kama ta, sun ce musu lalle ɗan Abi Talib in kuka yadda ci ku da yaƙi to zai kame matanku a matsayin ku yanki, zai kuma bautar da 'ya'yanku, zai riƙe 'ya'yanku a matsayin bayi, kuma dukiyanku a matsayin ganima. Saboda haka kowa ya yi yaƙi ne iyan yaƙinsa a matsayin yana kare ransa da matansa da 'ya'yansa. Wato ya ce in ya galaba a kanku, mazan ku zai kashe, matan ku za a maishe da 'ya'yanku za a maishe su bayi, gonakin ku da dukiyan ku kuma za a raba gani. Saboda haka ne 'yan Basara suka yaƙin Jamal. Yace to yanzu ga dama ta samu, ku wanke zunubin Jamal da kuka yi, yanzu ku mara ma ɗan 'yar manzon Allah baya akan taimakon gaskiya da murƙushe ɓata. To waɗansu dattawa daga cikin duk suka miƙe suka yi magana, ba sai na karanto zantukan da suka yi ba, duk dai magana da suka yi shigen irin wannan ne na yabo da kuma cewa lalle su suna tare da Imam kuma ba za su ja ba gudu ba ja baya.
Daga cikin Abu Banu Hanzala akwai Aba Khalid ya magana, ya ce mu dama ainihin ga yadda muke, mu ainihin gwaraza ne kaza kaza, kuma lalle ba gudu ba ja baya, muna za mu taimake ka da takobban mu da duk da komai da komai. Sannan kuma su ma Banu Sa'ad bin Zaid su ma suka yi magana haka nan, har sauran duk kabilolin da duk suka yi zantuka cikin irin wannan. To sannan bayan da ya ji duk wujuh na Basra, manya-manyan dattawan Basra duk sun haɗu, ra'ayinsu ya haɗu akan goyon bayan Imam Hussein, sai rubuta masa takarda ya zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, yana cewa bismillahir rahmanir rahim, amma ba'ad, takardanka ta iso mini, na kuma fahimci abin da kake kira na gare shi don in karɓi rabona na ɗa'a na ɗa'anka da kuma rabauta da rabona na taimakonka. To magana na da tsawo dai, na ce abin da ke cewa to ya ce ainihin mun san cewa lalle kuma Allah bai taɓa barin ƙasa wawi ba ba tare da nasa amilin ba, ya amfani da kaman amili kamar yadda ake ce ma gwamna haka, wato kamar yadda yake akwai gwamnan su, shi ma gwamna Allah yana da nashi gwamnan ke amilinsa wanda yake wanda ya aiki da alkhairi kuma yake shirya zuwa ga tsira. To ku ne kuma hujjojin Allah a halittarsa, ku ne kuma ajiyan Allah a ƙasansa, ku ne rassan zaitunatin Ahmadiyya, ku ne asalinta, ku ne rassansa. Ka gabato, muna nan tare da kai, kuma muna fata wannan ya zama sanadiyar da za mu wanke abin da ya faru da laifuffukanmu da ainihin wabilin ruwa na shiryanku. Wato kamar yana cewa abin da muka yi da a lokacin babanka da muka taimako a kan babanka, yanzu kuma insha Allah za mu yi taimako gare ka mu wanke wancan. Yayin da Imam Hussein ya karanta takardansa, ya ce ya masa addu'a, ya ce amanaka Allahu yawmal khawf wa azzaka wa arwaka yawmal atash. Masa addu'a, ya ce Allah ya amintar da kai ranan tsoro ya kuma shayar da kai ranan kishi. Wato amsa da shi jagoran su dattawan Basra, sunansa Yazid bin Mas'ud an-Nahshali. To amma aka ce shi wannan mutum lokacin da ya shirya zai tafi taimakon Imam Hussein da jama'ansa, sai labari ya zo an riga an yi aika-aikan da aka aikata. Ko da suka kama hanya sai suka ji an riga an gama da abin da ya faru. To amma Munzir bin Jarud da ɗan saƙon Imam Hussein ya zo gare shi, shi sai tsammaci dasisa ce daga Ubaidullah bin Ziyad, domin akwai ‘yarsa tana auren Ibn Ziyad, sunanta Bahariya bintul Munzir bin Jarud, tana auren Ibn Ziyad, wato Ibn Ziyad surukinsa ne. To da ɗan saƙon Imam Hussein ya zo mashi da takarda irin shigen irin wancan ya neman taimako, sai ya ɗauka
Shi ya ɗauka ba da gaske ba ne. Wannan kuma irin hikima na Munzir ibn Jarud, wannan kuskure ne babba, bai kamata in kana zaton abu ka ce haka ne ba. Shi haka ya zata, wallahu alam. Kuma dai da wannan shi ya ɗauka wannan yana so ya gwada shi ne ko yana tare da Hussein, sai ya turo masa wani gashi Sai ne aka aiko da takarda zuwa gare ka, da ya karanta su ce to zo mu, sai miƙa shi ga wani ya zo daga wajen Hussein. Kaga da aini
Ibn Ziyad zai amince masa sosai, amma sai ya zama da gaske ne, ba luti ba daga yajen Imam Hussein din. Da ko Ibn Ziyad gan shi kawai shi kenan ya kama shi ya tsire shi, ya hau mumbari ya huɗu ba, ya barazana ga mutanen Basra akan sabawa da ta da hankali. Bayan da gari ya waye, akwai dan uwansa Usman. To yanzu nace wannan Usman din da aka ce Usman bin Ziyad ne, yanzu nake cewa ba ya halifta da Usman bin Ziyad. Usman kai, Usman kawai muka ce ɗazu a wannan ruwa. To Usman bin Ziyad ne dan uwan Ubaidullah bin Ziyad. Yayin da Ibn Ziyad ya isa Kufa, sai ya shiga da daddare. Of course ba shi kadai ba ne, yana haye da doki da waɗansu mahaya dogaran shi tare da shi, duk sun ɗan ɓadda kama. Shi kansa ma baƙin rawani ya naɗa shi Ibn Ziyad ɗin. Ya kuma shiga ta fuskar Najaf, kamar wanda ya fito daga Najaf. Wato kenan sai mutane suka ɗauka ainihin Imam Hussein ne ya zo. Har aka ce wata mata ta ce Allahu akbar, ibn Rasulullah wa rabbika wa rabbil Ka'aba. Ta ce Allahu akbar, ga dan manzo Allah, na rantsi da ubangijin Ka'aba. Sai mutane ko suka zo a guguje suna ce masa inna ma'aka aksar min 40,000 sana, muna tare da kai mun haura 40,000. Suka yi cincirundu suka bi shi, har suna wasu suna shafa jelan dokinsa, suna shafa, sun ɗauka Imam Husaini. Da ya je ƙofar fada sai ya cire wannan abin da ya kanannaɗa a kai, sai ya ce ni ne Ubaidullah. Ka mutane ko ba ka yi ba wuri, har hawan juna ake a wajen gudu, wani wani ya faɗi wani bisa kansa, suka shiga tattake juna. Ya shiga fada. An ce ko shi ma Nu'man bin Bashir da aka ya kwankwasa ƙofa ya dago ya ce na gamar da kai Allah zumunci, karka sani a cikin wannan fitina, je ka wani riba nan ba. Shi ya ɗauka Imam Hussein, je ka wani wuri ba nan ba, kai masaukin ka, karka zo nan ya zama ni ka sani a cikin fitina. Sannan sai ya kware abin da ya kanannada, ya ce Ubaidullah ne. To kun san su tunda shi Muawiya ya sa da zumunci da su, shi dan ya zama dan uwan Yazidu ne shi. Amma shi Yazidu bai yarda ba, sai dai ya bashi gwamnati din, amma baya son a ce dan uwansu. Amma shi Muawiya shi ya kira Ziyad, ya rubuta masa takarda ya ce daga Muawiya dan Abi Sufyan zuwa Ziyad dan Abi Sufyan. Bayan haka ya dan uwana. Wannan ba labarin da nake son bayar ba, a mahallinsa wannan ya wani bai san ko labarin ba. An ce wata ranar Ziyad ya taɓa yin waƙe ne, yana waƙe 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 da larabci. Sai wani ya ce kai, ku Ƙuraishawa kun cika alfahari da kanku, wannan waƙe da hikiman da yake da ba Ƙuraishi ne da kuna nan kuna cewa kai hikiman larabci sai ba Ƙuraishi. Amma yanzu da yake ba Ƙuraishi ba ne, don shi za ta ana ce ma wannan mutumin Ziyad bin Abd, haka ake ce ma Ziyad bin Abd, mutumin Ta'if ne, Saqafi. To sai suka ce wani ya ce da ba Ƙuraishi ne, sun ji ba Saqafi ne ba ko maya ba da ba Ƙuraishi ne kuna tankawo ku ce wata hikima sai ba Ƙuraishi. Sai Abu Sufyan yana kusa da shi, sai ya ce masa inda ka san gidan da ya fito, da ka san cewa ainihin ya fito daga babban gida ne a Quraysh. Da Quraysh ya ce
Dan wane ne a Quraysh? Sai Abu Sufyan ya ce shi. Shikenan ya ce ya faɗa da kalmominsa duk da yake ba yana jin kunya ba ne. Ya ce ni na sa kaza na a kazan uwansa ta yabe shi. To uwarsa dama karuwa ce mai tuta a birnin Taif, kuma Abu Sufyan yakan je Taif din, kuma yana cikin kastomominta. To kuma shine kuma da ta haihu dai shi Abu Sufyan ya ɗauka dai daga ya san ya ce daga gare shi. To sai wani ce mishi, to me yasa ba zaka wannan lokacin Umar bin Khattab ne, kuma a ma fadan Umar ne aka yi wannan magana, amma a gefe Umar baya ji. Sai ce me yasa ba za ka ce to ɗanka ba ne? Yace kaga wanda nake jin tsoro. Ya nuna Umar. Ba don haka ba da ya ce ɗansa ne. To wannan magana da wannan mahallin sabin sun insha Allah za mu karanta a Nahjul Balagha a cikin kitabat, akwai bayani dogo akan wannan. Saboda haka da ya bayan da ainihin Muawiya ya rubuta masa daga Muawiya dan Abu Sufyan zuwa Ziyad dan Abu Sufyan, ya ce bayan ka dan uwana gabato a taimaka mana al'amar. Alhali a lokacin yana bin Ali, yana cikin shi'an Ali shi Ziyad. Da Ali bin Abi Talib ya wannan labarin ya rubuta masa takarda ya ce ka kiyaye wannan shiɗani. Na'am, a lokacin Umar Abu Sufyan ya wata magana, amma wannan magana ba ta tabbatar da gado ko jingina zumunci. Shi kuma da ya ga takardar magana cewa ya tabbatar da magana a shi aka sai kama hanya ya je Dimashq aka karɓe shi. Abu Sufyan ce marhaban da ɗan uwana shigo mana, ya umarci ƴan uwansa mata da ƴaƴansa duk su cire masa hijabi. Ya shiga aka ce ga ɗan uwa, aka sada zumunci da shi, ya zama ɗan gida. Daga nan aka ba shi gwamna, shine ta aika aikan da ya aikata, shine ya tursa samun mutanen Basra da Kufa. Wannan labarin a mahallinsa. To shi wannan Ibn Ziyad ɗansa ne, saboda haka su suna ganin ɗan uwansu ne. Ya ce shi ne ɗan Ziyad, amma an fi kiran shi da ɗan Murjanata, don ita ce wancan uwan da ta yi hudun ba tare da miji ba. Sannan kuma shi wannan daga baya shi Ziyad ba a ce masa ɗan Abd, sai ana ce masa Ziyad bin Abihi, Ziyad ɗan wajen babansa, ko waye ma baban tunda ba a sani. Amma shi yana ansa ɗan Abu Sufyan. To shi kenan da ya buɗe abin nan sai ce ai shine Ubaidullah. Sannan ya shiga fada. Da gari ya waye aka ce jama'a su taru a salatu jami'a. Ibn Ziyad ya hau mumbari ya yabi Allah, sannan ya ce amma ba'ad fa inna amiral mu'minina, yani amiral fasikin Yazid ibn Muawiya wallani misrakum wa thughrakum wa bai'akum wa amarani bi insafin mazlumikum wa ita'i mahrumikum. Bayan haka amirul fasiqina, ba haka aka ce ba, shi ba ka ya ce ba, ni na faɗi daidai so dan shi. Amirul fasiqina Yazidu ya bani walicin garinku da iyakokinku da fai'anku, ya kuma umarce ni da in nasiha ga wanda aka zalunta, in ba wanda aka haramta ma, in kyautata ma mai ji mai da'a, kamar matsaya an tsaya ga mai ji da ƙara'a kamar uba mai tausayin 'ya'yansa. Kuma ya ce bulalata da takobi na kuma akan duk wanda ya ƙi bin umarni na ya saba mini. Saboda haka kowa ya kiyaye kansa.
Ka ne kawai zai fishe ka. Sannan wannan jawabin sabon gwamnati. Sannan ya shiga kamo ga waɗanda manya fitattu, kamo mai tsanani. Ya ce, wane ne a cikinku mabiya amirar fasikina? Wane ne kuma a cikinku ahalin haruriya? Su wane ne kuma ‘'yan kokanto? Su wane ne masu saɓawa? Muna suwaye masu munafikai? To duk wanda ya zo mana da munafiki to ya kuɓuta da masu da wanda ba su da'a. Wanda kuma wato wannan da aka tattara aka ce musu, wanda duk ya san yana a tare da shi akwai wani munafiki wanda baya da'a ga amirul fasiki, ya kawo mana shi, ya kuɓuta. Wanda bai rubuta mana sunan munafikai da wanda ba su biyayya ba da masu saba ma al'amarin mu ba, ba mu ba shi, za a cire shi a cikin bauchi, ba shi a diwani, za a cire shi a bauchi na biya. Za ma akwai wanda suke cikin diwani, akwai kuɗin da ake kawowa ko wata wata ne ake biya za a bayar, in kuma ba su biyan haraji. In aka cire ka a diwani sai a zuba ga maka haraji, har girbin ka a rumbu sai ka fitar da ka biya haraji. In ku ana kana cikin diwani tsaf, za a tatso talaka a miƙa maka, za a cire sunansa a cikin diwani kuma ba mu bashi. Kaga ko ainihin ai kenan. Kuma duk wanda muka gano cewa yana shishigi yana kin da'a ga amirul fasiqina, to za mu tsire shi a ƙofar gidansa. To daga nan ne fa manya fa aka ji tsoro, gonaki za su tafi, kantuna za su tafi, gidaje za su tafi, kai har ma rai ma zai tafi, ‘'ya'ya da dukiya duk za su yi. Sai aka waɗanda suka zuwa takarda zuwa Imam Husaini yanzu kuma suka fara firgita. Yayin da Muslim bin Aqil ya ji wannan, rahimahullah, ya ji wannan, ya ji labarin abin da ya faru da zuwan Ubaidillah zuwa Kufa da abin da ya faɗa da kuma karɓan bayan da ya ga manyan dattawa da fitattun mutane, sai ya fita daga gidan Muhtar ya je gidan Hani bin Urwa ya shiga. Wato da kamar da muka faɗa lokacin da yake gidan Muhtar an san a ina yake, har ma an fara gane ina yake lokacin Nu'man bin Bashir. Muhtar bin Abi Ubaida. To yayin da wannan abu ya bayyana sai ya fita ya koma gidan Hani bin Urwa. Ba lokacin ba su tsammaci ba Hani bin Urwa ba yana tare da su ba. Bilhassil ma gidan Hani bin Urwa ne aka sauke Shuraik da Kaf, don akwai wani Shuraik wanda shekaran jiya ke cewa ainihin rana mai kamar ta jiya ne ya bada fatawa. A wata ruwaya rana a wata ruwaya rana mai kamar ta yau, ranar 4 ga wata ya bada fatawan cewa ya halatta a kashe Imam Hussein don ya fita da'an Amirul Fasiki. To kafin a bambanta, akwai Shuraik shine malamin da Ibn Ziyad ya ɗauko shi bai da lafiya daga Basra, yana gudun in ya bar shi a Basra wai zai ɓata Basra, tunda mabiyin Ali ne ya sani sa, sai ya ce bai bari shi, ya ɗauko shi duk da yana ciwo yana jinya, haka nan suka ɗauko shi da rashin lafiya suka tafi da shi Kufa. Duk da kuma kun san tafiya irin ko yanzu ake tafiya da mara lafiya ai da wahala a mota ko jirgin sama ma duk da wahala, ballantana irin wannan tafiya da aka yi masa akan doki, ana yi ana soke shi ana tsora shi aka tafi shi. Kuma da gaggawa shi Ibn Ziyad ya tafi Kufa da, amma ya tafi da Shuraik. To Shuraik da Kaf daban yake da Shuraik da Ha mai ɗigo.
Shuraih, duk da mutanen mu duk suna ce ma ha mai ɗigo, so lokacin ce mata ka. Shuraih da ha mai ɗigo alƙali ne a nan Kufa tun lokacin Usman, kuma ko da Amirul Mu'minin ne zo ya same shi yana alƙali ne, shine babban alƙalin Kufa, kuma ya bashi alƙalanci sai lokacin da ya yi kuskure a hukunci ya ce masa to sai Amirul Mu'minin ya ce masa to yanzu ya koma ya zama alƙalin Yahudawa. Sai ya koma da shi unguwan Yahudawa. Akwai Yahudawa a lokacin a Kufa da yawa, da yawa Yahudawa da Nasara a duk a Kufa da yawa. Bilatin ma Kufa a wani lokacin ba abin yawan wanda suke ba musulmi ba kaɗan bane a lokacin. Akwai Kiristoci, akwai kuma Yahudu a Kufa. Sai ya nashi alƙalin Yahudawa. Bayan kuma kashe Amirul Mu'minin sai aka dawo da shi ci gaba da zama babban alƙali. To shi Shuraik da Kaf, shi wannan malamin da aka zo da shi daga Basra magoyin bayan Amirul Mu'minin, to a gidan Hani aka sauke shi yana jinya, gidan Hani bin Urwa. To sai shi kuma Muslim bin Aqil ya je gidan Hani ya sauka. To da yake lokaci na kurewa, ina jin zamu ɗora akan nan ne cewa ainihin ban san dai wannan labarin da muka ɗauko tiren tiren ƙarshen ta dai lokaci zai ƙure mana kafin waƙen Karbala, ainihin zai zama lokaci ya ƙure ƙware, amma za mu yi koda da gaggawa ne. Ina faɗin wannan don akwai buƙatar mutum ya san takamaiman abin da ya faru ko da a gurguje kamar yadda nake, don ya fahimci al'amari. Kuma rana mai kamar ta yau ne 5 ga wata kenan, ko yau 5 ga wata, rana mai kamar ta yau ne kuma aka tura wasu dakaru. Jiya muna cewa ainihin wannan Umar bin Sa'ad ya je da kaman dakaru 4,000 a wani ruwaya, ko 7,000 ko ma 9,000. To shi kuma aka tura masa ƙarin dakaru ainihin da mutum 5,000 ƙari a yau sun fara tattaruwa. In aƙallan miƙidarin wanda suka fara zuwa 4,000 ne, to yanzu sun zama 9,000. In kuma sun kai 9,000 tun farko, yanzu sun zama 14,000. To insha Allah azim bayan sallah za mu ɗan ɗora bayani kaɗan kafin ziyara da addu'a. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyib. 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 Sallallahu ala Muhammadin wa